Zaɓe na ƙara karatowa, mutane na ƙara buƙatar sanin wa ya kamata su zaɓa, me ya kamata su yi. Malaman addini sukan ba da shawarwari tare da nasihohi ga mutane akan su fita su yi rijista, sannan kuma su zaɓi wanda ya dace. Duk da kasancewar wasu daga cikin macutan 'yan siyasa suna amfani da kuɗaɗe da buƙatun mutane su riƙa bin mutane gida-gida, musamman mata da yara wawaye, suna siye ƙuri'a su da kuɗaɗe 'yan kaɗan domin a bayar da ita ga wanda suke so ya zama shine shugaba, ko da ko ya cancanta ko da bai cancanta ba. A wata muhadara da shahararrun malamai Sheikh Lawan Abubakar da Sheikh Ali Yunus da wasu daga cikin malamai suka gabatar game da waɗannan shawarwarin, Malam Lawan ya yi wasu kalamai masu amfani da na ga ya kamata mu fara da su. Daga bisani za mu kawo muku jawaban sauran malaman. Waɗannan kalaman suna da tsada, shawarwari ne ga 'yan ƙasa game da zaɓe da irin cuwa-cuwar da 'yan siyasa suke mana, musamman waɗanda ba sa so mu ci gaba, waɗanda suke so arewacin Najeriya ya karye ya ci baya, suna mana abubuwa manya-manya na makirci, amma kuma wayan kuruna wayan kurullah wallahu khairul makirin. Malam ya ja kunne ya faɗakar, ya kamata a saurara domin a ƙaru kuma a ƙarar da wasu daga cikin 'yan uwa.
Wata rana ‘ya'yansa za su tafi ƙasar Misra, ya ce ya bani ya zahabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Ya ku ‘ya'yana, ku daije ku ci gaba da bincikawa, a ci gaba dai da tona. Wanda raƙuminsa ya ɓata ko a ƙura tandu sai ya bincika, ko kuma a juri zuwa rafi wata ran za a fasa tulu. Malaman tarihi suka ce addu'ar da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Da Allah ya ce na amshi addu'ar, amma ba ta yi aiki ba sai bayan shekara 40. To da haka dai ita gwagwarmaya rayuwa ce tun daga farkon ta har ƙarshen ta. Kai ko mutuwa kai fa ba daina gwagwarmaya kai ba, wata ka canja, domin za ka koma gwagwarmaya cikin kabari ita kuma man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. In mutumin kirki ne ka amsa sai ya ce kwanta lafiya, in mutumin banza ne kuma wata sabuwar gwagwarmaya ta sake buɗewa, ya rinka rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Ma'ana dai Allah bai yi dan adam dan yayi me, dan ya huta ba, dan ya zauna haka kawai ba. Dole ne jarabawa tana zuwa lokaci bayan lokaci, kuma ƙalubale yana zuwa. Kuma ita ɗaukakar duniya ba a samun ta a kwance, ba a samun ta a ana bacci. Bahaushe ya ce banza ba ta wani, in ka ji wani ba banza ba. To ya kamata matasanmu musamman musulmi na arewacin Najeriya mu fahimci wannan abu ne wanda yake a fili, addininmu ya koya mana. Karanta tarihin annabawa da mashahuran malamai da muke yi duk ya nuna mana haka tafarkin yake. Da haka mu rarrashi waɗanda suka yi zuciya, mu faɗakar da su, mu ja hankalinsu, mu tunatar da su akan cewa lallai zaɓen nan fa ba fashi. Ƙarƙashin wannan kaga dole ne waɗanda suka yi suka abin nan suka sabunta katinsu na zaɓe ko suka yi ba su je sun karɓa ba, su koma su karɓa, domin shine makamin jihadin. Duk yadda kake son wananka kake kyautata masa zato, ba za ka yi masa amfani ba in ba me wannan katin. Sannan mu guji bara gurbin 'yan siyasa wanda suke siyansa daga hannun mata. Tuntuni rahoto ya zo, ana bi ƙauyukanmu, ana bi wajajen mata a kakkarɓe wannan katunan nasu na zaɓe, a ba su wani ɗan kuɗi la yusmin wa la yughni min ju'in, a je a yi musu wasu dabaru, ko dai a ɗauke a kwafe lambobin jiki a dawo musu da hoton abin nan katin dodori ɗin shirin ɓaci ba ɗin. To wannan yana daga cikin abin da malam ya faɗakar da mu, kuma ya kamata a ce saƙon ya shiga kunnuwanmu. Abu na biyu shine dagewa akan addu'a. Mu kullum a matsayinmu na musulmi duk ƙoƙarin da za mu yi mun san addu'a ita ce a gaba. Wallahi yi wa ƙasar mu addu'a wajibi ne a kanmu. Kullum muna faɗa a wajajen karatu, muna nanatawa, wannan ƙasar da kuke gani wanda waɗansu ba su ma fahimci Meye matsayinka na ɗan ƙasa kuma meye matsayin ƙasa ga ɗanta ba. Duk da suna cin moriyarta ba, suna cin moriyarta, amma ba su fahimci menene abin da ya kamata su yi mata ba, meye haƙƙin da take da shi a kansu ba. To mu ya kamata mu fahimta mu gane. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. In su sun manta mu mutuna musu. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, in ba Najeriyar wace gwamnatin za ka yi wa aiki? Idan kai ɗan siyasa ne, wata kujera ta mukami kake nema, in babu Najeriyar wace kujera za ka nema? To haka ko talaka ne kake wash wash wash, ɗaki ko yana zuba ya fi waje. In ka kuskura ƙasar ta wargaje ta lalace, to duk inda ka runtuma ka tafi sunanka baƙo ɗan cirani. To kaga kenan alkinta ƙasar da yi mata addu'a da yi mata fatan alkhairi da guje dukkan wani abu da zai faru na sharri ka taimaka masa wajen ɗaiɗaita ta da watsa ta ba namu ba ne a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na 'yan ƙasar da ba mu da wata ƙasar in ba wannan ba. Malam ya gaya mana duk lalacewar shugabanci ya fi a zauna babu shugaba. Malam ya so ya mana ishara da wasu maƙotanmu da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Yanzu mu kalli ƙasar Libya. 'Yan Najeriya suna zuwa Libya cirani. A lokacin da shugaban Libya yake mulkan Libya, 'yan Libya suke ganin azzalimi ne, macuci ne, yayi kaza, su sun gaji. Kamar dai da ɗabi'ar ɗan adam haka take. Amma a yau da babu shi, ya Libya take? Libya ta zama daji, ta zama filin daga, ta zama wata iriyar abar da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka nan misalai na dukkan sauran ƙasashe. Da haka dukkan yadda muke ganin rashin kyautatawa ta ɓangaren shugabanninmu, to kada mai zuciya, shi dai shugabanci yana tsara wani abu. Yana tsara wani abu. Ba za ka gane dukan da shugabanni suke kare maka ba sai an shiga yaƙin basasa an rusa shugabanci, sannan za ka gane ashe da duka kaza da yake tahowa shugaba ke tarewa, yanzu da babu shi shi yasa ya zo mun. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka tsare mana wannan ƙasa tamu mai albarka. Da haka mu dage da yi wa Najeriya addu'o'in zaman lafiya a jumlace, musamman yankunanmu na arewa, musamman ga duk wanda yake bibiyar kafafen sadarwa ya san rahotannin da ƙasashen duniya suke bayarwa game da Najeriya, musamman arewa. Wanda waɗannan rahotannin ba zan faɗe su ba ne don yarda 100%, to amma don mu yi wa kanmu da kanmu karatun tanatsu, domin wani abin daga wasa-wasa yake zamowa mai gaske. Duk wanda ya saurari BBC a Juma'ar da ta wuce ya ji rahoton BBC ya faɗi cewa Najeriya, musamman arewacin Najeriya, akwai barazana mai ƙarfi ta muggan har-hare na ta'addanci, kama daga Abuja, Kano, Sokoto, Bauchi, Katsina, Zamfara, dukkan dai jihohin arewa. Har ta kai sun fara ɗauke mutanensu. Canada, Ingila, Amerika da wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai sun fara janye wasu daga cikin ma'aikatansu. To abin ban tsoron shine a irin wannan lokacin na zaɓe. Kuma me yasa Najeriyar arewa? Akwai lauje cikin naɗi. Ko dai so suke su tsorata mu, ko kuma da gasken ne abin zai iya faruwar? To ko ma menene, Allah subhanahu wata'ala shine masanin gaibu. Mu zama alert. Kowa jami'in tsaro ne, ba wai na ɗaukan makami ba, na taimakawa zaman lafiya. Duk wani bakon abu da yake faruwa a yankunan mu, mu sa masa ido. Duk wani abin da ba mu gane ba, mu sanar da jami'an tsaro. Sannan mu dage sallolinmu na dare, sallolinmu na jam'i, sallanmu ta juma'a, mu ta yi wa ƙasanmu da yankinmu addu'a. Irin waɗannan abubuwan mun sha ganin su a Najeriya, mun sha jin su duk da ƙananan shekarunmu. Duk lokacin da shekarun zaɓe suka taho irin wannan, sai an samu wannan barazanar. Ai ta tunanin ƙasar ma za ta wargaje, ƙasar ma kaza. To ya kamata mu sani, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Da haka suna nasu, Allah na nasa. Mu kai ƙara zuwa ga Allah, Allah shi zai iya mana. Tare da haka kuma mu yi aiki tuƙuru, mu yi abin da ya kamata. Don haka mu sani shi zaɓe amana ne. Wannan ma mun tsince shi a cikin lakcan malam, zaɓe amana ce. Ba kawai ina son wane, ina son wane ko jam'iyya ka, a'a. Mu sani kowa Allah zai tambaye shi akan me yayi. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Da haka 'yan siyasa ku daina tsorata. Ba ca za mu kar a zaɓi jam'iyya kaza, a zaɓi jam'iyya kaza ba, mu mun girmi wannan, mun wuce wannan. Mu abin da muke cewa a zaɓi mutanen kirki. Ni na gaya muku wallahi in zan yi zaɓe har istihara nake yi. Allah in wane da nake so a zuciyata shi zai zama alheri, Allah ka bani dama. Akwai shekarar da wallahi na shirya ba zan yi zaɓe ba, amma da safe ana tsaka da zaɓen Allah ya sani, na yi sallar walaha na roƙi Allah. Na ce wa iyali na yau kar ko ƙofar gida kar a buɗe, kai a ɗan yi min farfesu na in ci in kwanta. Amma wallahi sai na ji zaman ba zai yiwu ba, kawai sai aka ga ina buɗe gida, ina buɗe gareji zan taho. Kuma za ka je? Na ce zan je, saboda jikina yana bani cewa in je in yi. To mu yi wa Allah kyakkyawan zato, kuma mu roƙe shi ne ya datar da mu, Allah zai datar da mu. In muna da wayo mun wuce lokacin sewa ne, in muna da wayo mun wuce lokacin sai jam'iyya kaza. Mu kalli mutanen kirki, ko da ba za a samu sahabbai a cikinmu ba yanzu, zamanin su ya wuce, ba za ka samu wanda za ka samu 100% ba, amma da baƙin ƙirin wanda baƙi-baƙi. Mu kiyaye wannan ka'idar. Sojojin baka, a ji tsoron Allah. An buɗe ƙofofin kamfen da kaza da kaza da kaza, amma ku sani raƙibu atidu kuma suna nan, su kuma ba su tafi hutu ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa Allah yana rubutawa. Bayan zaɓe akwai wata rayuwa. Mu guji yin kalmomin da za su gadar mana da gaba da ƙiyayya juna bayan zaɓe. Mu ƴan uwan juna ne, mu maƙotan juna ne, addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, yankin mu ɗaya. Na me dole sai na ba wa wani haushi? Ba laifi ba ne in tallata ɗan takara na, shi ma ya tallata nasa, amma mu kiyaye ka'idar wa qulu nasi husna, mu kyautata wa juna zato. Kai kanka nakan ba wahayi aka yi cewa sai shi ba, shi kansa nawan ba wahayi aka yi cewa sai shi ba, duk zato ne, ko ba haka ba? To da haka kada mu haƙiƙance mu tada jijiyar wuya a yi ta gaba. Shugabanninmu na siyasa wanda za su hau drum na kamfen, dan Allah a iya baki, dan Allah a faɗi kalmomi masu alheri. ‘Ya'yan al'umma ne, kuma kun haihu, kun san zafin haihuwa. Waɗannan yaran kar ku sa su su kashe junansu. Waɗannan yaran su ne gatanku, duk da da yawa ba ku yi musu gatan ba. Waɗannan yaran ku tausaya wa iyayen da suka haife su, ku riƙe amanarsu. Wannan ya kamata mu fahimce shi ƙwarai da gaske. Matasa muna da muhimmanci a rayuwa. Matasa muna da muhimmanci a rayuwa. Matasa muna da muhimmanci a rayuwa. Kada mu yadda mu ɓata gobanmu don yau ɗin wani, kamar yadda malam ya gaya mana. Kada mu yadda a ba mu kayan maye. Kada mu yadda a sa mu sari junanmu. Kada mu yadda mu ci mutuncin junanmu. Duk da da yawa irin waɗannan maganganun mun saba faɗa su a irin wannan lokacin, amma galibi inda matsalar take, waɗanda muke faɗa don su ɗin ba su ne a gabanmu ba. Su suna can a hauren kaza, a lungun kaza, a kwararan kaza. To amma sai mu bi su, ‘'yan uwanmu ne ai, abokanmu ne ai, sa'anninmu ne ai, maƙotanmu ne ai. Yanzu kai da ka ji saƙon sai ka ɗauke shi sai ka kai musu. Ɗaya ne, biyu ne, ka ja su a jika. Ba faɗa da gaba ne tsakaninka da su ba, tausayi ne da jin ƙai da ‘'yan uwantaka. Najeriya nan tamu ce, tasu ce. Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
To Allah saka malam da alkhairi, ya sa wannan nasiha ta kai ga 'yan uwa, ya ba mu ikon aiki da ita, ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.